Mita 93.1 a zangon FM masu sauraro, waɗannan batutuwa kenan. Bari mu tsallaka kuma mu tafi ƙetare don mu ji wainar da ake toyawa. A ƙetare akwai wani sabon operation ko aiki da mahukuntan Isra'ila suka ɗauki gabaran aiwatarwa. Kuma shi wannan aiki an yi shi ne da nufin sake tsananta hare-hare don Isra'ila ta kai ga cimma matsayinta a Gaza. Wannan ɗaya ne daga cikin watakila kusan dozin daga cikin matakan da Isra'ila ta ɗauka a kan Falasɗinawa. To amma abinda ike da akwai shine cewar jiya Trump ya magantu inda yake cewa enough is enough. Me kenan? Enough is enough, ya za a fassara
Wato abin wato Eh, ƙwarai da gaske.
an kai magarya tikewa. An kai magarya tikewa. Cewar ya ba da dama ta ƙarshe ga Hamas da ta zauna teburin sulhu da Isra'ila a kai ga tsagaita wuta. Kuma ya ce wannan karan so yake a yi wani tsari. Tsari ne na kwaf ɗaya. Isra'ila ta saki Hamas ta saki fursunonin yaƙi na Yahudawa da take riƙe da su.
Isra'ila To ita kuma Isra'ila.
Ita kuma Isra'ila ta saki fursunonin da ta kama gabaki ɗayansu.
Na Falasɗinawa.
Na Falasɗinawa. Ta sake su gabaki ɗayansu. To amma kuma rahoton a ƙarshe yana nuna cewar kamar Isra'ila ita ce take so a aiwatar da wannan abu. Abinda kuma ba mu gane ba a ƙarshe shine idan an yi wannan, an yi ban gishiri in baka manda tsakanin ɓangarorin biyu. Hamas sun karɓi Falasɗinawansu, Isra'ila ta karɓi fursunoninta na yaƙi. To kuma mecece makomar Gaza?
Ah, to ai idan aka tsaya aka kalli abu, ai Yahudanci ya fito ƙarara a cikin wannan yanayi. Dalili ko a nan shine tsakanin Hamas da su Isra'ila din, wane ne zai fara nuna commitment ɗin da gaske ke domin a tabbatar da an yi kwab ɗayan da ake faɗa? Isra'ila ce ya kamata ta fara nuna. Ai an yi irin waɗannan yarjejeniyar, su suke fara karyata. Duk wata yarjejeniya da ake domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, to su karuwar laima duk wannan magana ba ita bace, yaudara ce. Hanyoyi suke bullowa da shi. In sun bullo da shi din, ai duniya suke so su yi wayo cewa wai Isra'ila ce take son ai haka. Isra'ila ba ta son ai haka. Isra'ila ba ta son zaman lafiya. Yahudin ƙasar Isra'ila da Netanyahu da makamantansu ba masu son zaman lafiya ba ne ba. In sun so zaman lafiya, ina suka kai Yahudancin da aƙidarsu? Kwata-kwata ba su. Ai wannan wata dabara ce suka bullo da ita domin su nuna wa duniya cewa Hamas ɗin nan fa, mutane ku gane da duniya ta fahimta, su ne matsalar rashin zaman lafiya da ci gaban yaƙin da ake tsakaninsu. Amma kuma in real sense ba haka ba ne ba, yaudara ce. Ai kin ga in suka fito suka nuna wa duniya, ko da abin ya cimma tura, wai kada duniya ta kalle su cewa wai su ne suka zama matsalar zaman lafiya. Amma wannan ba za ta wanke su ba daga idanun wanda ya san menene Yahudanci irin na ƙasar Bani Isra'ila, tunda dama suna da ajanda. Kuma in aka dubi magana da Benjamin Netanyahu ya sha faɗa, wanda na sha kafa hujja da shi, shine ya ce ba za su daina yakar 'yan Falasɗinin ba har sai sun ga bayan babu wani ɗan Hamas a doron ƙasa da yake motsi. Ina aka kai waccan maganar da furucin da Netanyahu a yayi mi'ara koma baya ne, ko kuma mantuwa yayi akan abin da ya riga yayi alkawari da ya sha faɗa wa duniya? Ba wanda zai yarda da harshensa da maganar da take fitowa daga labansa. Wannan ai wata da ba ai Yahudanci ne in real sense suke aiki. Ai sun fito sun ce hakan suke so a yi, ai kila su za su kalli cewa duniya za ta ce, a to wai dai ashe matsalar nan da ake ganin Isra'ila ta yi ruwa ta yi tsaki wajen hana ruwa gudu tsakanin zamantakewarsu da 'yan Falasɗina a Gaza, ashe abin ba haka ba ne. Bayan kuma abin haka din ne. Duk wannan suna kafa waɗannan hujjoji ne domin su ba kansu damar ci gaba da abin da suke yi akan 'yan Falasɗina. Saboda su da na farko ba za su fara ba da kyakkyawan misalin sakan wa 'yan Hamas duk wani wanda yake hannunsu. Yadda kuma su ma 'yan Hamas ɗin idan ba su ga an sakan musu nasin ba, Ba za su yi saurin sakan wa ƙasar Bani Isra'ila waɗanda suke garkuwa da su ba.
To amma
To a ƙarƙashin wannan deadlock ɗin, wa zai fara blinking, wa zai fara magana?
Amma abin da duniya ta kasa fahimta shine cewa duk irin ƙwaƙwafi da tsatsuba irin ta Isra'ila, kamar yadda take ikirarin cewar tana da shi, ta san komai, ta san kowa, numfashi kowa ya tana sane da shi, da dai sauransu abubuwa makamantan irin haka, ya aka yi ta kasa mayyaze tsakanin Hamas da dakarunsu da kuma ainihin Falasɗinawa farar hula? In ta tashi neman Hamas, ta tafi inda Hamas take can ƙarƙashin da suke ramin tururuwa ta binciko su. Falasɗinawa da suke kan doron ƙasa, suke rayuwarsu ta yau da gobe, suke zuwa makaranta, suke zuwa kasuwa, suke zuwa asibiti, suke zuwa kasuwanni, ta basu su yi sharafinsu.
A to ina kika kai Yahudancin? Ai dama Yahudancin ne yasa aka ɗauko wannan batun aka liƙa shi a guri ɗaya, aka yi masa auren tunani. Amma su ai dama sole ambition ɗinsu, burinsu a nan shine ai gabaki ɗaya al'ummar Falastinawan ne ba sa ƙauna su gansa a doron ƙasa. Ai fakiya suka yi ma ya fake da agana ne. Magana sai mun ga 'yan Hamas babu su, ai suna nufin cewa sai mun ga 'yan Falastinin babu su gabaki ɗaya a matsayin su na al'umma guda. Ai wannan shine salo irin na yaudara da irin makirci irin na Yahuda, shine yake aiki a yanzu. Saboda haka duk wata magana da za su faɗa, to ai dama ita abubuwan da ake kallo, su 'yan Hamas da ake kallo, abin da aka ɗauke su ai a matsayin 'yan ta'adda. Su kuma a context na gaskiya da tsarin yadda abubuwa suke tafiya, freedom fighters, masu neman 'yancin al'ummarsu ne. Amma kuma dama wukar gindi aka yi da su, aka fake da su domin a tabbatar da wannan kautar da al'umma guda, abinda muke kira mass annihilation, na yadda abubuwa suke tafiya gabaki da domin a kauda wata al'umma guda da. To saboda haka idan aka tsaya aka kalli yadda abubuwa suke ta tafiya, abu ne wanda za ka riƙa kallon cewa ba da gasken ake ba. Kuma duk ai misali kurari da suke, suna da duk wani intelligence, suna da best air defense a sama, suna da hukumomin bincike, hukumar leƙen asirin ƙasa wadda ake ganin ta kamar baya ita a duniya, irin Mossad ɗin nan yadda ake faɗa. Da Mossad ɗin Ayatullahi Ali Khamenei suka koya musu hankali a cikin kwanaki, aka karya musu kwarin, aka penetrating ɗin air defense ɗin, aka shiga aka saka musu missiles ɗin da 'yan mata ne ke kira shi a Iran. A kin ga wannan dama kurari ne. Kuma western media outlets, kafofin yaɗa labaran nan na yammacin duniya, su suke zuguguta irin waɗannan abubuwan. Kuma ta inda ya kamata a kalli matsalar nan, duk wannan abun da ake, America ta yadda Isra'ila ya halatta ta wanzu a gurin da ba ta da halacci. Sun halattantar da zaluncin da Isra'ila take akan 'yan Falastinu, ba su gan shi a zalunci ba, a matsayin kare kai suka kalle shi. Waya ce Isra'ila da ƙarfin manya-manyan makamanta a waye gari suna zaluntar waɗanda da wasu lokuta kafin su sake su fara samun ɗauki daga waɗansu gurare, in an harba musu makamai masu linzami, da duwatsu suke mai da martani, har suka kawo yanzu. Kuma sun sani, kuma ya kamata su sani, kau da 'yan Hamas a doron ƙasa abu ne mai wahalar gaske. Su kuma sun riga sun yi furcin cewa ba za su daina yaƙar Falasɗinawa ba sai an ga an wayi gari babu ɗan Hamas guda ɗaya da yake motsi a doron ƙasa. Wannan wata kisisina ce ta Yahudanci wadda suke so su yaudara hankalin duniya, amma dama suna da ajanda. Wannan abubuwan sun nuna haka. Ba an sha sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya na ceasefire ba? Wa yake fara violating? Su suke karya wannan doka. America da ya kamata ta yi ƙoƙarin amfani da tasirinta ta fuskar diplomasiya don nuna wa ƙasar Isra'ila abin da take ya wuce do'a. To da yake cewa an kai magarya tikewa, wannan yaudara ce irin tashi. Magarya tikewa tun yanzu aka kai, yanzu ake kashe Falasɗina saki babu kaidi. America ta ba da gudunmawa da commitment ɗin da Iran ta ɗauko matakin ganin cewa za ta lalata tunanin ƙasar Bani Isra'ila da bukatun America a Middle East. Ba Trump ɗin ba ne ya taka burki Isra'ila ta daina kai hari? Ba za a iya irin wannan ba akan Falasɗinin domin a kawo ƙarshen wannan ba? Inda zaki san Yahudanci gashi a fili ya fita.
To kuma kasan gabanin zuwan Trump, a cikin campaign mantra ɗinsa, wato take na sararsa ta yaƙin neman zaɓe, shine cewar shi mai son zaman lafiya ne, mai son a zauna lafiya ne, a samu sasanci tsakanin ɓangarori Wanda suke
Eh, wannan sarar tasa. Baya so kwata-kwata a baki ne, ina jin.
Jira mana.
Na ji ai wato.
To shikenan, sai ice kuma zai yi uwa ya makarbiya, musamman a yaƙe-yaƙen da ake yi na kurkusa wanda ita Amurka take da ruwa da tsaki gaya a ciki, yaƙin da Rasha take yi da Ukraine da kuma yaƙin da Yahudawan Isra'ila suke yi da Palestine da mayaƙan Palestina, zai kawo ƙarshen wannan balahira a cikin ƙanƙanin lokaci.
Ukraine. Shi Trump.
In ji shi Trump. To kuma ko da yake dai an ga abubuwa sun ɗan sauya tun watan Janairu na wannan shekarar da muke ciki, gashi yau muna cikin watan Satumba, watan 9. Kiɗan bai canja ba, bare rawar ita ma ta canza.
Eh, tunda kiɗa bai canja ba, ita ma rawar ba za ta canja ba.
To kuma wani motsi na baya-bayan nan da Amurka ta yi shine cewar Trump ya ce a irin matsayi da suke da shi a duniya, ya kamata a yi wasu garan bawul a wasu daga cikin hukumomi na ƙasar, musamman ma'aikatar tsaro ta ƙasar, wanda yanzu take ƙarƙashin jagorancin Pete Hegseth, an mai da ita ma'aikatar yaƙi maimakon Ministry of Defense.
Ta koma.
Ta koma Ministry of War, ma'aikatar yaƙi maimakon ma'aikatar tsaro ta Amurka. To ya za a yi correlating ɗin waɗannan abubuwan guda biyu? Ya za a kawo ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, manufar gwamnatin Trump da kuma aikin gwamnatin Trump?
Ah, to ai wannan wani abu ne mai sauƙi. Shi dai Trump da ya ce mai son zaman lafiya ne, ba mai son zaman lafiya ba ne ba. Ya koma tarihi. Ɗaya daga cikin abin da yake ciwo Amurka tuwo a ƙwarya, ba sa koyon darasi daga tasiri. Kuma ƙwararrun masana na duniya da waɗanda suke wa Amerika hidima da waɗanda suka zauna a manyan mukamai sun yi ittifaƙin haka. Saboda in ya ce wai yana buƙata, yana da ra'ayin a zauna lafiya kwata-kwata, da wannan abubuwan da suke faruwa da ba kawo ba. Da suka ga cewa dukiyoyinsu da kadarorinsu za su salwanta a Gabas ta Tsakiya lokacin da gwamnatin Iran ta fara kai hari ga military base, sansanin sojan Amerika da ke Qatar, da Trump ya hango illar cewa Iran in ta magana ba ta taba canjawa ba, ya hango hadarin salwantar dukiya da kadarorin Amerika da suke Middle East, shi ya taka wa Netanyahu burki. Kullum idan na kuma idan aka tsaya ka duba, ba ma shi Trump bai koma history din yadda ba sa koyi darasi daga tarihi, su duba su ga cewa tun kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, tun lokacin da aka kafa ta a 1948, shekara ta 1948, idan kika ɗauko jerin shugabannin da suka shugabanci Amurka, waye so a zauna lafiya? Dukansu ai ajanda ce, manufa ce ta Yahudu, kuma a kanta Trump ɗin ya ɗoru, a kanta sauran shugabannin Amerika da ya gada suka ɗoru. Kuma tun daga lokacin Harry S. Truman zuwa Trump, ai babu wani shugaban Amerika da yau ya ce bari ya review din American foreign policy, manufofin Amurka a duniya, ta yadda za a tabbatar da equity and justice, gaskiya da adalci a zamantakewar 'yan Palestina da su kuma Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila. Rashin babu wanda ya din ya nuna cewa shi ma ba zai kasance exception ba ne ba shi kansa Trump din. In gobe aka yi zaɓe a Amerika, ɗauki jam'iyyar Trump misali ta faɗi, jam'iyyar Democrat ta gaje ta, the same manufofin Amerika ne ba za su canja ba, saboda ajanda ce, manufar ce wadda aka ƙirƙira shekara da shekaru, ba ta canja ba. Su ma kuma da suka shugabanci Amerika yanzu, in yau akwai sauran shugabanni na Amerika da suke a raye irin su Bill Clinton, ai da za ku fito ku yi one on one da su, ku tattauna, ku gaya musu cewa yanzu akwai wani shugaba nan kusa na Amerika da zai iya compromise din American foreign policy, ya kasance cewa an yi gyara da garan bawul ɗin da za a tabbatar da adalcin ya shiga a alakar su Falasɗinawa da su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila, Clinton zai ba da amsa ya ce babu. Saboda aƙida ce wadda tun kaka da kakanni da irin shugabancin da suka yi aka ƙirƙiro ta tun tsawon wannan lokacin, daga shekara ta 1948 zuwa yau, ba kwana 48 ba ne, sama da shekaru 70 ne, kimanin shekaru 76 ake magana. Tsarin bai sauya ba, manufar ba ta sauya ba, aƙidar shugabannin ba su canja ba.
To kuma sai Trump a lokaci guda idan ya zo zai ce zai iya canza waɗannan manufofin, ai shi ma ya san cewa maganar da take fitowa daga labban bakinsa ba maganar da take a cikin kokon zuciyarsa ba ne ba.
Amma yaya duniya za ta kalli wannan mataki da ita gwamnatin ta Trump ta ɗauka?
Wani mataki?
Na sauya sunan ita wannan ma'aikata ta Defense, ma'aikatar tsaro.
Tsaro? Ta koma
Daga ma'aikatar tsaro ta koma ma'aikatar yaƙi. Yana nuna cewar gabaki ɗaya kenan ita Amurka ta yadda ta watakila fito ta bugi ƙirjin cewar ita fa duk wanda ya ce mata kule za ta ce masa cas.
A to ai kawai
Akasin watakila abin da aka gani a baya bayan nan ɗan takin kaɗan, taron da aka yi na Sin, wanda ita kuma China ta fito take daɗa nuna wa duniya cewar ita tana goyon bayan a zauna lafiya, kuma ita ta ɗauki kujera ta zauna na matsayin mai shiga da tsakani da samar da sasanci.
Ah, to dama idan kika duba manufofin China, ai yanzu abubuwan da suke faruwa a duniya, yanzu lokacin da America take ƙoƙarin yada manufofinta da baje komata a duniya ta neman iko, ba amfani take da ƙarfi ba don cimma buƙatarta. Kuma in an ce wai Ministry of War ko an ce Ministry of Defense, canja nomenclature ne, ba wani abu ne ba, kawai musanyar raɗa suna ne akan abu. Kamar dan Juma ne ya taho kace ga dan Jimman can zai wuce, da dan Juma da dan Jimmai Izani ce ta mu je mu, saboda dama ai manufofi ne na ƙasa da aka ɗora su akan doro irin na cin zarafin duniya don buƙatar ƙarfafa iko a duniya.
Za ni ce ta tadda To amma ka Ka san misali kamar mutum a ce ana kiransa dama ai wannan dama ai baya ganin zare sai ya tsinka. Kuma da kansa i fito i ce shi fa tijararre ne.
To ai kin ga duk wata magana ce wanda
Da ana kuskus a gefe ana "Ah, ai wannan ka gan shi ai ba kan wallasa ba ne. Ah, guji shiga cikin sabgarsa."
can kuma,
To kuma ya fito hoha kansa tsaye gaba gadi ya ce ni fa kawai tijararre ne.
Ah, to ai ta America DJ, idan kika riga kika duba ga irin tsari irin nata.
War fa.
Eh, ah, to ai ba sai ya ciwo ba. Ai ma'aikatar harkokin tsaro ta Amurka dama duk wasu daga cikin ayyukanta ai a tsarin tafiyar da ita din akwai maganganun da suke da alaka da yaƙe-yaƙe. Duk wani tsari na faɗaɗa komarsa a duniya don biyan buƙatar ganin cewa suna da iko fiye da wata ƙasa, a duk daga nan ɗin ake tsara. Me ake so a gaya wa duniya? Ko su ce war ko su ce ba war ba, ko su ce defense ko su ce ba defense ba, kowa ya san manufar guda ɗaya ce. Izgili manufa ce wadda suka ɗori a kanta, kuma sun yarda cewa izgili yana ba su abin da suke so. Saboda haka ni ban ɗauki Eh, a yin abu gaba gadi.
Yin abu gaba gadi.
Ban ɗauki abin wani sabon abu ba.
To amma kuma duniya ba haka take so ba. Yanzu abin da duniya take so shine bin komai cikin lallami da lumana da kuma adalci.
A to su kuma idan suka zo cimma burinsu, ai Professor David Ekman ya faɗa, ya ce idan America ta so cimma burinta, babu ruwanta da international opinion, wai ra'ayin duniya za ta kalla.
Kanku ake ji?
Eh, kanku ake ji, ba ruwanta da wannan. In as much as mutukar ita za ta cimma burinta akan kadamin da ta ɗauki cewa makomata ta ɗori akan wani gwadabe wanda ta yadda shekara da shekaru tun farkon faruwarta hakan ake tafiya, ba za ta kalle shi tana kallon ra'ayin wata duniya ba. A su ai shi yasa shugabannin, kamar da Ekman yake cewa, in sun tashi furuci su ce "America first". Wannan suke kallo kawai, America, America farko, America gaba.
Da namu namu kwa.
Da namu namu, ƙwarai da gaske, na akan turba, bai canja ba DJ.
To bari mu tsallaka kuma gefe, a gefen da bayan wancan taro da aka yi na Sin a makon da ya gabata. Putin ya ce to a duk wannan rara gefe da ake yi ma ai duk bata taso ba. Inda ba ƙasa nan ake gaddama
Gaddama kokowa, ƙwarai da gaske.
Ga goron gayyata, kai Vladimir Zelensky. Zo Karasha mu tattauna yadda za a samu maslaha tsakanin mu da ku.
To ai kin ga shi yanzu Putin wani abu ne da a diplomasiya ake cewa diplomatic capital. Wani tagomashi ne yake so ya samu saboda duniya ta gane cewa bai ɗauki wannan abin da yake faruwa ba a matsayin abin da baya so a kawo ƙarshen shi ba. Illa iyaka manufofin Amurkan da ake ganin yana ɗasawa da ita su yake kallo a matsayin yar birin birin ɗin da ake so a yi wa Rasha don kawai Amerika ta samu biyan buƙata. Duk wannan hargagin da Trump yake ai dan ya samu access ne, Amerika ta samu dama ga ma'adinan da Ukraine ta mallaka.
Saboda ɗaya daga cikin matsalolin tattalin arzikin ƙasar da Amerika take fuskanta, tana ganin samun wannan ƙofar a Ukraine ɗin zai ba ta damar inganta ko kuma zai ba ta dama ta sake gina tsarin da take ganin ya kusa rugujewa. Saboda haka kin ga shi idan ya amfani da wannan, Putin ya nuna za a ci to ai Putin shi ma
To amma ba ba'a ike yi ba shi ba, tunda shi Putin ɗin misali isar da irin wannan goron gayyata ga Zelensky, wanda ya san cewar shi fa misali a yadda ga yadda aka abubuwa suka wanzu shine shi baya dan kansa Zelensky, sai ya shawarci uwayen ɗakinsa. Kuma Putin ya kwana da sanin cewar in dai har sai Zelensky ya samo shawara ko umarni daga uwayen ɗaki, Babu yadda za a yi karɓi wannan goron.
ba zai zo ba. A to ai dama shine Shine diplomatic capital ɗin.
Kenan shi ma ba a yake yi.
Ai duk inda aka ce ka kafa wata hujja ce domin duniya ta kalli cewa niyyar da ake maka fahimta da ita ba ita bace ba. Shi ma a doro irin na ba'a din, shi ma ba'a ce, amma cikin wata siga. Saboda ai na faɗa wancan shirin, na ce da Zelensky, na ce da shi Trump da shi Putin duk wasa suke da hankalin duniya. Putin ya san menene buƙatar Rasha, shi kuma Donald Trump ya san menene buƙatar Amurka. Sannan shi kuma Zelensky wasan ta maula ake da shi, wannan ya doka daga kudu, wannan ya doka daga gabas ta Amma ya shi karan farauta.
Amma ya shi karan farauta.
Saboda haka da shi zai gane din, da sai ya rungumi ɓangaren da ake ganin Ukraine za ta iya samun sa'ida a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma da bai yadda an masa arifta ba lokacin da Biden yana gwamnati, da dai hakan bata fito ba. Amma batun maganar zo za mu saka ka cikin ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO, ga abin da muke so kai, to ga abin da muke so kai din ya kai shi inda baya so kuma ya kai shi din.
Da aka tambayi Putin a yayin wancan taro, sai yake cewa ba wai suna adawa ba ne da Ukraine ta shiga kowace irin ƙungiya a duniya. Dama ita ƙungiya ta duniya ai ra'ayi ce.
Sa kai ne.
Sa kai ne.
Kwarai da gaske.
Ka shiga sa kai, ka fita sa kai. Sai ce amma abinda su suke adawa da Ukraine ta shiga cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO shine cewar rashin tabbas ga kan iyakoki da kuma shiyoyi da Rasha ta mallaka a Ukraine.
Haka ne, to ai ita dama Rasha
Misali su Crimea.
To ai ita Rasha dama idan aka kalli history din shugabanninta tun daga lokacin gwagwarmayar da aka yi tun su Vladimir Ilyich Lenin, kika taho su Stalin da sauran shugabanni, Khrushchev ne, Chernenko ne, Yuri Andropov ne, irin su Medvedev ne, irin su Gorbachev da shi da shi aka yi signing deal ɗin rugujewar rusasshiyar tarayyar Soviet. A tarihi ba za ka iya goge wannan ba. Dama ai Alexander Stench, ai masaniyan nan wadda take gogaggiya akan harkokin siyasar Rasha, ai ta yi magana ta ce duk wani shugaban Rasha da kika gani a duniya, in kina so ki ga gashin bakinsa ya miƙe tsaye, to ka ce za ka taɓa natijar iyakokinta. Ba su da haƙuri, ba su da ƙyaliya, ba za su bari ba. Ta ce kuma ba su da cikakken burin faɗaɗa ikonsu irin wanda ƙasashe na yammacin duniya suke. Ta yi magana akan expansionist policy na America da yadda suke faɗaɗa iyakokinsu don neman kafa hujjojin cewa suna da ƙarfi a duniya. Ta ce amma Rasha da shugabanninta, in ji Alexander Stench, ta ce ba wani shugaba da zai taɓa bari a ci iyakokin ƙasar nan ya ce zai shiru ya ƙyale kowa ya duniya, sai sun kalubalance shi.
To masu sauraro, za mu leƙa sashenmu na talla, muna dawowa sai mu ɗora.